Nan aka zo sarki ana rigima da sarki. Shi Daura bai taba zuwa ya fito ya yi nasiha ga yadda za a yi a sulhu ba. Bai taba haɗa malamai an je wurin sarki domin awa sarki nasiha ba, ko ya haɗa malamai a zo wurin gwamna a mai nasiha a yi musu sulhu ba, bai taɓa yi ba. Katsam sai ya ga abu ya rikice, lalle lokacin cire sarki ya kusa, sai ya fito rediyo ya shiga rigima, suka sa shi a masallaci dai na Juma'a, kamar yadda ya wancan wurin da ake ambata Allah. Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallaci wurin ibada, wurin sujada ne, ba ambata kowa sai Allah. Amma Daura sai zo ta ambatar buƙatar siyasa a wurin masallaci. Kuma masallacin nan akwai masu bukatu iri-iri, akwai 'yan Kwankwasiya, akwai 'yan Gandujiya, akwai wanda ba ruwansu ba da harkar siyasa. Wasu sallah kawai suka je a sallame su tafi, maimakon a gaya musu abin da Allah ya ce da manzansa a huɗu ba, su samu wata huɗu ba ta satin. Amma Daura sai ɗauko abin da ba shi aka je nema ba. Ya zo yana cewa ku cire sarkin mana, ya fake da cewar wai an zo magana annabi ne a wata wani zage annabi, Ganduje bai komai ba, yan majalisa. Tun da ya magana annabi ba ta fi minti, rabin minti ba ko minti ɗaya, amma sauran maganar sarki ita ta cinye dukkan wannan maganganun da yake. Ko jiya za ku cire sarki, to kun ba ku son sarki ku cire shi. Faɗa ya ta faɗa a masallaci daga gani, ka duba abin har yanzu yana nan yana yawo, hoto ne, bidiyo ne nashi.
Amma ni na ɗauka yana aibanta abubuwan da sarkin ya yi ne da kuma abubuwan da 'yan
Ba aibata yake ba, kare sarki yake. Ku cire shi mana, in ba kwa san shi ku cire shi. Yan majalisa an ɗan zaɓe ku don ku yi abin nan, amma kun je kuna aikin da ba shi aka ce ku aikata ba. To wannan abubuwan lillahi wa rasulihi ya tayar da hankalinmu kuma ya dame mu. Mun ji ba mu ji daɗin abin da ya yi ba. To da yawan nan kaga ya shiga harkar siyasa, kuma ga wancan ya mana na ɗaya, ya sake na biyu, kuma ya sake na uku. Kuma da kansa fa a mukaminsa na Hisba, inda kaga za ka gane baya tare da Ganduje, da kansa fa ya sauka daga kan mukamin, da kanshi ya sauka daga kan mukamin, ba mu muka sauke shi ba. Ya zo ya sauka daga mukami, da shi da yan uwansa suka sauka daga kan mukamai, ba korarsa aka yi ba, kuma Ganduje ba zai kore su ba dan ya masa duk wannan abubuwa. Sannan kuma ya zo ya shiga, da ya tashi kuma, dan ka gane cewa muna so mu nuna almajiransa da suka yi fushi suke ganin kamar muna cin mutuncin malaminsu, ba cin mutunci ba ne, mu ba ma cin mutunci, abin da ya faru muke magana. Da aka zo kafin zaɓe za a yi zaɓe, ya ɗauki mutanensa cak, yana fa kan mukamin, ya tafi wurin Kwankwaso, ya ebi malamai suka tafi wurin Kwankwaso akan wani malami. Kwankwaso ya yi rigima da wasu malamai 'yan Izala 'yan uwansa. Kwankwaso ya gaya musu magana, ya ce zai zazzage su a mumbari, zai waye. Maimakon ya zo ya taya 'yan uwansa malaman nan ma rigima, bai taya su bai tafi da malamai taya Kwankwaso rigima da wannan malamin. Amma ba mu shiga ba saboda ba ruwanmu, magana su ce ta malamai, kuma ba a cire shi ba. To wannan irin kuma ya sauka da kansa. Sannan a wannan karin ya zo shigo. To a wannan ne na zo na maida mai martani. Kuma kafin maida mai martani sai da na ji hankalin almajiransa, na ce duk wani wanda yake da almajirai, idan malamin ku ya shigo harkar siyasa to ku toshe kunnen ku, domin ya zama dan uwanmu dan siyasa. Dole za mu maida mai martani akan abin da yi. Saboda haka wurin maida martanin ba zagi ba cin mutunci, abin da ya faru tsakaninmu da shi kawai na faɗa. Amma mutane yan uwansa, wasu daga cikin almajiransa wanda ba su fahimci abubuwa ko kuma sun fahimta, suke ganin kamar mu in suka maida mana za su yi mana. Mu ba da karatu muke ba, ba da karatun Daura muke ba, ba da iliminsa ko yana da shi ko ba shi da shi muke ba, da shi ƙarƙashin kansa Daura muke magana. Shi kaɗai muke magana su gansa. Kuma idan abin da muka faɗa ba daidai ba ne, ya fito ya rama. Kuma na ji a Facebook ya turo wasu wani Basakkwace da ko Hausa ma bai iya ba, karatun ma da yake kuskure yake, wani Basakkwace, wallahi duk ayar da ya karanta ba daidai yake karanta ta ba, shi wannan Basakkwacen. A rasa inda za a kare ka sai akwai Sokoto, kuma ya ɗauko wani daga wani gari shi ma. Kano bata kare ka ba, sai kuma kana abin da ya sa take kare shi. Ai su kanan suna da ba mu da malamai a ciki ne, ba su kama hakan kansu ba. Akwai Shek Karibullah Shek Nasiru Kabara, ya taɓa yin wasa da mutuncinsa ko darajarsa? Yana tare da kowa, amma ba a taɓa jin lafazinsa ya wulaƙanta wani ba.
Akwai Shehi Bashir Zangon Bare Bari, akwai Shehi Shehi, akwai Malam Abdulkadir Ramadan, akwai Malam Usman Makurari, akwai Malam Ahmad Gabari, akwai Malam Lawan Imam Triumph, akwai Abdulmutallib, akwai shi Kandar, akwai Malam Abba Koki tare suke, amma duk wannan sun kama harshen su. Akwai Sheikh Bazullahi, duk wannan sun kama harshen su. Ba wanda ya fito yake rigima, kuma ba wanda muka taba zuwa muka gaya magana. Amma duk wanda ya taba mu a malamai ya shigo siyasa, gaskiya ya sani ba za mu ce da malamai kar su shigo siyasa ba, muna musu barama. Amma mutukar malamai suka sa rigar siyasa, to sun sa irin tamu, za mu kula su. In kuma ba sa rigar siyasa ba, to duk inda suke za mu girmama su, za mu tuba takalmi ma mu gaishe su ba tare da wani ɓata lokaci ba. To Daurawa idan gaske ne ya zo ya ce abin da na faɗa ba gaskiya ba ne. Abin da na faɗa shi ne suke jin haushi, shi ne ya karanta wani hadisi na ji a rediyo, ya ce wata rana Sayyidina Usman ya sha madara ta baitul mali. Da ya sha madarar nan ta baitul mali, sai aka gaya mai ta baitul mali ce, bai sani bai sha. Sai Usaidina Usman da kansa ya makara wuyan kansa da kansa, sai da ya amayo da madarar nan dan kar ya je ya shiga wuta a tambaye shi ya amayo ta wuta. To shi kuma Daura a nasa aikin yana mana kumandan Hisba, shine wuka da nama a Hisba. Amma ba da auren zawara na mutum 1,100, aka ba shi a yi musu gadaje. Gadajen nan da aka yi a 120,000 20 kowane gado ya caza, amma a 40,000 40,000 kafintoci suka yi su, kuma gadajen marasa inganci. Da aka muka ji wannan, shine nake tambayarsa, shin Daura wannan ƙarin da ya mana na kowanne 80,000, shi ma wanda ya ci shi ma ya makara wuyansa don kuɗin baitul mali ne, shi ma ya shaƙe wuyansa ya amayo mana da gadajen, ko kuma shi bari za a yi sai a can ya amayo da su?
Kila a ce saboda kwangila ne yayi.
A'a, ai ba shi ba ɗan kwangila ba ne. Aiki yake yi na gwamnati, amana aka miƙa masa ta Hisba, za a aurar da zawarawa. Aka yi wannan. Kuma inda aka gane wannan, mun ɗauko auren zawara daga ƙarshe da Ganduje ya zo, sai muka isa Hisba kawai ta yi, sai muka yi kwamiti na mutum 28. A nan ne aka zo aka kirawo gado masu tsada na alfarma, muka ji nawa nawa ne na alfarman ma 80,000, wanda da su muka yi na mutum 1,500. To a nan kuma yana cikin kwamitin, kuma ya ga haka, amma nasu 120,000. Kuma a lokacin Kwankwaso, kuma tun da je na gaya Kwankwaso tun lokacin, Kwankwaso ya ce me yasa baka gaya mana ba tuntun mu daƙile? To tun daga nan shi kuma Ganduje, saboda yana zaune a kai, da ya zo shi sai daƙile. Daura ya sha a kawo mai gudunmawa ta auren zawarawan nan, ba wanda ya tambaye shi ina rasid ne, na kuwa ina kaza, duk ba a tambaye shi ba. Kawai wannan tambayar muka yi,